Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, babi na 19. Hannu biyu Mama ta karɓa har ta ba da Saude saboda a siyo komai da wuri, kasancewar gobe baƙin za su zo. A nan ne kuma Sara da Muniba suka faɗa mata yadda suka yi da Khalil game da walimar da za su yi da kuma kuɗin da ya turo. Ita kanta Mama ta yi mamakin kuɗin, amma da ta ji a nan mahaifin Khalil sai mamakin ya sake ta, don ta san irin kuɗin da suke da shi. Mama tambayar Sara ta yi shin akwai wani gyara ne da ake mata na jiki a gida? Sai Sara ta faɗa mata babu abin da ake mata. A take Mama ta kira waya aka turo mata namba ɗin wata ƙwararriya mai gyaran jiki da yake tana home service. Cikin awa ɗaya ta iso da duka kayan gyaran jikin. A cikin kuɗin Khalil da ya tura aka tura mata 200,000 domin soma fara yi wa Sara gyaran jiki daga yau da daddare. Ai kuwa na dare ɗaya tal sai da Sara ta tabbatar an soma gyaran jikin. Baba da kansa ya je har ɗakin Lami ya shaida mata 'yan kawo akwati za su zo. Sai da ta yi masa kallon sama da ƙasa tukun sannan ta ce, "To wata uwar za ta yi musu da ka zo ka tsaya min a kai." Murmushi kawai Baba ya tare da juyawa ya koma ɗaki. Don dama ya ji a jikinsa babu wani abu da Lami za ta yi, shi ya sa ma ya tura Sara can gidan su Muniba. Na'ima ce ta kalli Lami tare da faɗin, "Gaskiya Lami ba haka ake yi ba. Idan fa za a kawo akwati dangin amaryar 19 na arziki suke yi wa dangin ango. Kamar irin su soye-soyen kaji, su meat pie, samosa, spring rolls da sauransu har da tukuicin kuɗi. Kuma ni ina ji a jikina ba ƙaramin kaya za a kawo wa Sara ba." Harara Aina'u ta maka wa Na'ima tare da faɗin, "Munafuka annamimiya," a cikin zuciyarta, amma a zahiri sai cewa ta yi, "Wallahi Lami kar ki yi komai, kin san halin masu kuɗin nan da shegen raini da ɗaga kai kamar don su Allah ya yi duniyar." Da sauri Na'ima ta ce, "Ke dai Aina'u annamimiya ce, idan ba za ki kashe wuta ba to kar ki soma hurawa, shegiya, gwara dai ki fito da naki mashinshinin, bar yi wa wata hassada. Ko sau ɗaya ban taɓa jin wani ya zo yana sallama da ke ba." A fusace Lami ta ce, "Wannan wani irin maganar banza ce haka Na'ima, ban so, kar ki kuma yi mata irin wannan maganar. Ni kaf 'ya'yana babu wanda bai da farin jini, farin jini a nonona kuka tsotsa." A fusace Aina'u ta ce, "Ni ko mai zan yi wa Hassada a jikin wannan banzar da za ta yi aure? Allah ya kiyaye ni in auri wanda zan zama baiwarsa. Ai duk wata shegiyar da ta yi aure ta san inda ta kai kanta. Daga wanke min kayana, dafa min abinci sai goge min takalmi. Sannan idan dare ya yi ya kwashi romon albarkar jikin banza a banza ya tashi ya kakkaɓe jikinsa, kuma ba shi zai hana gobe ya yi maki muzurai ba. Wataƙila ma ₦200 sai kin yi kamar za ki yi kuka kamin ya cire ya ba ki. Allah ya sawwaƙe na yi aure. Ita ma da kuka ga ina nuna kamar ina jin haushi sabida 'yar uwata ce, ina hango mata wahala, musamman da za ta shiga gidan masu arziki. Kun ga sun samu 'yar aiki a sama wacce ba ta da salari. Na ce ba da kike wannan haƙiƙancewar ina naki tsayayyen kwarton?" Faɗin Na'ima tana hararta. Aina'u za ta yi magana kenan Lucky Boy ya faɗo ɗakin tare da faɗin, "Ke Aina'u, ga su can a waje suna jiran ki." Kwafa Aina'u ta yi tare da miƙewa babu ko gyale ta fice daga ɗakin. "Kina ji ko Lami, don Allah kar ki bi shawarar Aina'u, ki yi amfani da kuɗinki ki yi masu 19 ta arziki. Sannan gayya fa ake yi, dole sai kin kira ƙawayenki domin su za su karɓi kayan ba ke ba." Faɗin Na'ima. "Wai maganar me kuke yi haka? Ni sallame ni kawai Lami in ware. Kuma eh na ga an yi eya ne a cikin gidan nan, amma ba a bani rabona ba. Kenan ni ba ɗan gidan ba ne? Ungo wannan tafi ni ka ishe ni." Faɗin Lami tare da miƙa masa 30,000. Da idanu Na'ima ta bi kuɗin sannan ta juyo ta kalli Lami bayan fitar Lucky Boy tare da faɗin, "Lallai ma Lami, dama duk uban kuɗin da muke baki da wanda Khalil yake baki Lucky kike tarawa kike ba yana tafiya shi da abokai suna shaye-shaye. Lami ko taro ba ki yi ba sai zirawa plasma TV ta yi tana kallon Arewa kamar bata san mai Na'imar ke cewa ba. Washegari wajen ƙarfe 2 sai ga diran motoci masu kawo lefe sun zo, dama kuma Muni na gidan. Da sauri ta fiddo waya ta kira mahaifiyarta ta shaida mata sun zo, don ita ce ta ce su faɗa mata a waya idan sun ƙaraso. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Mama da tawagarta sun ƙaraso gidan hannunsu niƙi-niƙi da manyan kuloli. A nan tsakar gidan aka shimfiɗa musu ƙatoton tabarma, su suka yi insisting sabida ɗakin ba ɗaukar su zai yi ba, musamman da irin kayan da suka zo da shi. Anty Maryam, Anty Khairat ƙanwar Hajiya, matan Uncles da matan Yaya Abdullahi ne suka kawo kayan, su suka fara shigowa. Sai da suka gama gaisawa da mahaifiyar Muni da mutanenta da ta gayyato. Na'ima kuwa hana Lami fitowa ta yi, don cewa ta yi sai ta yi wa Baba da mahaifiyar Muni tijara a kan abin da suka yi mata.
Sai zage-zage take tana faɗin akwai wani banzan alaƙa tsakanin Baba da mahaifiyarmu ne. Allah ya so babu wanda ya ji abin da take faɗi sai Na'ima da take ta faman bata baki a ɗaki, kuma ta kulle ɗakin ta ciki, duk da kuwa tana so ita ma ta je ta ga kayan da ta hanga ta windo. Direba na wucewa da su yana ajiyewa a nan tsakar gidan. Sai da ya kawo duka sannan aka soma bubbuɗewa. Babu abin da ke tashi sai kabbara da guɗan mata. Tun mata na ƙirge har suka haƙura don ɓata lissafi suke yi. Mata sai uban santi suke yi da guɗa. Gaba ɗaya gidan ya cika da mutanen da ke ganin kayan Sara. Aina'u kuwa zawonta uku a cikin wando ganin mahaukatan kayan da aka zuba wa Sara. Bayan an gama gani Mama ta ware na Baba, Lami da kuma wanda aka ce na ƙannai da yayyen amarya ne ta ajiye a gefe, sauran kuma aka bar su nan tsakar gida. 300,000 Baba ya ba da matsayin tukuici, duk da kuwa sai bai san adadin kayan da za su kawo ba. 'Yan kawo akwati sun miƙe za su wuce kenan sai ga tawagar matan zumunta sun shigo gidan da wani irin mahaukacin guɗa, suna tafi tare da yin waƙoƙin coci. Gaba ɗaya sai kallo ya koma sama. Elizabeth kina ina? Ashe aurar da yarinyarki za ki yi amma shi ne ba za ki gayyaci mutanen church ba, ba ki kyauta ba sam. Fasto William ya yi fushi da ke kuma ya ce idan ba ki kai Sera ya saka mata albarka ba auren ba zai yi albarka ba. Ya ce ya ba ki kwana 2 ki kai ta a yi mata wankan zunubi kamin ta shiga gidan miji. Da ƙarfi Anty Rosemary take maganar, duk da kuwa ba ta ga Lami a tsakar gidan ba. Anty Maryam da Anty Khairat da ƙanwar Hajiya sai wannan ta kalli wancan sai wancan ta kalli wannan. Da suka ga abin ba na ƙarewa ba ne sai suka yi sallama suka tafi. Domin sosai dai Anty Rosemary da tawagarta suka baje suna waƙoƙin, suna kiran sunan Yesu Almasihu. Idan suka buga wani irin ihu har hanjin mutum sai ya kaɗa. Baba da ke ɗaki kuka kawai ya fashe da shi, don bai taɓa kawowa Lami za ta iya yin wannan iskancin ba. Lami da ke ɗaki ita ma mamaki ne ya kama ta, don ko da wasa ba ta taɓa faɗa wa mutanen church ɗinsu za ta aurar da 'ya ba. Ko Anty Rosemary da take ƙawarta ba ta faɗa mata ba. Na'ima wallahi ba ni na gayyace su ba, kuma ban san wanda ya kira su ba. Na'ima kuwa kallon mahaifiyarta take yi cike da tuhuma tare da faɗin, Lami dama kina zuwa church? Wa za a yi wa wankan zunubin? Lami bata bata amsa ba sai wucewa ta yi ta buɗe ƙofar ta fita. Ta samu su Anty Rosemary da ke ta kwasar ihu da kiran Yesu suna ɗaɗɗaga kayan akwatin Sara. Hajiya kina bacci ne aka kwaso maki dangin arna matsayin surukanki? Ɗiyar Elizabeth ce kuma wallahi matan zumunta cike da gidan har da zancen zuwa wajen fasto domin a yi wa ita matar Khalil ɗin wankan zunubi. Wankan zunubi? Hajiya ta faɗi cike da mamaki tana kallon ƙanwar tata Marwanatu. Wallahi tallahi Hajiya kar ki yarda da wannan aure. Idan ba haka ba akwai mummunar matsala. Wannan wani irin bahagon gida ne haka? Faɗin Inna Marwanatu. Amma abin da ya matuƙar ɗaure mata kai da bata mamaki shine ganin Hajiya ta yi murmushi tare da ci gaba da ware ankon da take yi, wanda ta saya wa 'yan uwa da abokan arziki. Hajiya dariya fa kika yi. Na faɗa miki irin wannan magana mai ɗaga hankali shine kike murmushi maimakon ki fusata ki kira waya a fasa wannan aure. Ajiye kayan da ta ɗauko ta yi tare da kallon Marwa sannan ta ce, To ai ni ban fahimce ki ba ne Marwa. Shin laifin uwar ne zai shafi 'yar ko kuwa? Ba ita ba ce arniyar idan kina magana akan a fasa auren. Ko da kuwa ita ce ai addinin mu bai haramta mana kawo su cikin mu ba. Mu dai matsayin nata addinin bai amince mana da mu zauna da su ba. Kuma wannan yarinyar da Khalil zai aura bayan binciken da marmari yayi na saka an yi man nawa da kaina a kanta. Don haka ita kaɗai za mu kawo cikin gidan nan ba mahaifiyarta ko kuma matan zumunta ba. Idan aka kawo ta cikin gidan kowa ya watse ai shi kenan ko? Don Allah Marwa ba na son in ƙara jin wannan maganar, ya tsaya a tsakaninmu kawai. Da sauri Marwa ta ce, amma Hajiya, don girman Allah ki bar wannan maganar haka Marwanatu. Tsit Marwa ta yi bata kuma cewa komai ba, sai ma juyawa da ta yi ta bar ɗakin. Tana fita Hajiya ta jingina da gado tare da faɗawa duniyar tunani. Don fi sabilillahi ta daure ne kawai a gaban Marwa ta kare surukar tata da gobe, amma ba wai don bata firgita da labarin da ta ji ba. To ko dai in ɗauko yarinyar nan ne har sai an yi biki. To kuma ai ba a taɓa haka ba a al'adar Hausawa.
Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kana gani, ka fi kowa sanin dalilin wannan haɗi. Allah ka sa alkhairi ne albarkacin soyayyar da kake wa fiyayyen halitta. A bayyane ta yi magana tare da jan dogon ajiyar zuciya. Baba shawara zan baka, ka saka a kwaso duka kayan can na waje, idan ba haka ba wallahi duk yawan kayan can Sara ba za ta tafi da abin arziki ba. Na'ima ta faɗi ba tare da ta damu da kukan da ta iske baban na yi ba. Ɗagowa Baba ya yi ya kalli Na'ima, bai taɓa ɗauka za a samu wacce za ta iya wannan maganar hankalin a cikin su Na'imar ba. Na'ima ku je ku kwaso kayan tsaf ku kai gidan Liman Muhammadu mahaifin ƙawar Saratu. Ku kira yara su kwashe kayan zan biya kuɗin. Da to Na'ima ta amsa tare da fita. Dama kafin ta zo ɗakin Baba ta saka su Nuratu sun saka idanuwansu sosai a kai, gudun 'yan sibaran na aiye. Cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba Na'ima ta haɗa kan yaran anguwa da almajirai, sun kwashe kayan tsaf an tafi da su gidan mahaifin Muniba. Lokacin Lami na ɗaki ita da ƙawayenta matan zumunta, sai da ta fito domin ɗibar musu nasu kayan kamar yadda suka yi mata famfo, sai ta ga wayan. Duk da kuwa tana jin hayaniyar yara lokacin da suka zo tafiya da kayan, amma sai ta yi tunanin ko 'yan ganin kaya ne. Da masifa ta hau tambayar ina kayan. Suna gidan ƙawar Saratu, can Baba ya ce a kai su, sabida yawan mutanen da suke shigowa gudun sata. Faɗin Na'ima. Kutumar kaza-kazan can, to wallahi ku fita ku dawo da kayan nan yanzu. Uwar wani ce ta haifar min 'yar da har za a ce an kai kayan 'yata wani gidan? Wallahi ba liman ba ko sarkin Makka ne sai na ci kaza-kazansa, ta wulwulo zagi. Idan bai saka an maido min da kayan 'yata ba. Faɗin Lami. Baba da ke ɗaki ya kai wuya bai san lokacin da ya fito daga ɗaki ba tare da faɗin, Lami na gaji da halinki. Wallahi tallahi idan kika ƙara magana akan wannan kayan sai na sake ki. Haba, kin takura min kin hana ni shan iskar duniya cikin salama. Kuma wallahi idan 'yan iskan ƙawayenki ba su fito sun bar gidan nan ba sai na musu itace. Idan kuma sun ce ƙarya ne su ƙara mintuna 5 su ga abin da zai faru. Matan zumunta na jin haka suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Ku koma, babu inda za ku je. Wallahi daidai nake da kai Nuhu a cikin gidan nan. Idan ka fasa sakina Allah ya tsine maka albarka, kuma kaya sai an dawo da su gidan nan. A zuciye Baba ya ce ki je na sake ki saki ɗaya. Da wani irin mahaukacin gudu Sara ta fito tare da jan birki ta kifa gwiwarta a ƙasa tare da fashewa da kuka tana faɗin kar ka ƙarasa, kar ka ƙarasa Baba don girman Ubangiji. Wallahi in har ka saki Mama akan kayan akwatina ba zan taɓa yin auren ba na fasa. Don girman Allah ba don halin Lami ba Baba ka mayar da ita. Baba ina wannan haƙurin da ka daɗe kana yi ya tafi? Haba babanmu. Ta ƙarasa maganar tana mai fashewa da kuka. Na gaji ne, na gaji Saratu. Saratu na yi iya haƙurin da zan iya yi da mahaifiyarku. Ta tafi kawai ai tana da dangi. Ɗaya daga cikin matan zumunta ta soma faɗin, Yesu Almasihu ka yi mana tsari da irin wannan mutanen da ka tsine masu. Zabura Baba ya yi tare da rarumo wani narkekiyar langa ya rabka mata a tsakiyar baya, sauran kuma ya yi kansu. Da gudu har da ƙundunbala suka fice daga gidan, ɗaya har tana sakin tusa. Ƙafafuwanta Baba Sara ta riƙe tana faɗin, Baba, don Allah ka yi haƙuri ka mayar da Lami. Baba ya ce ki yi haƙuri Sara, zamana da Lami akwai cutarwa, gara kawai ta tafi. Wani irin kuka Lami ta fashe da shi tare da faɗin, azzalumi ka rabo ni da 'yan uwana ka kawo ni nan kana cutar da ni. Yesu ba zai taɓa yi maka albarka ba. Shi ya sa sabida mugun halinka ya maka mummunar tsinuwa ka zama talaka. Kuma ko ka sake ni ina nan gidan sai dai kai ka fita ka bar gidan. Haba Lami kukan me kike yi? Mu je na kama miki ɗaki ki zauna ki bar masa gidansa. Faɗin Aina'u tana hararar Baba. Ban yi mamaki ba Aina'u ban yi ba. Ai kina da abin da kike rabawa maza suna baki kuɗi dole ki ce za ki kama wa mahaifiyar taki ɗaki. Su Nuratu kuwa ko uffam ba su ce ba. Na'ima kuwa ƙumbarta take yankewa, yayin da Marfu'a ke wanke wa yarinyar ta kashi bayan ta cire mata famfas. I ɗin da a ce ka sauke duk wani haƙƙinmu da ke kanka ai ba za mu kasance a yanda muke haka ba. Kai ne mugun da ka cutar da mu. Ba tare da ta ƙarasa ba Sara ta sauke mata tagwayen maruka a fuska hagu da dama, sai da ta yi zaman 'yan bori. Dama kuma kamar jira Aina'u take ta rarumo wani sanda ta yi kan Sara da shi. Da sauri Baba ya shiga tsakaninsu. Aina'u ba ta yi wata-wata ba ta sauke wa Baba sandar a hannu, kasancewar ya ɗaga hannu wajen ƙoƙarin kare Sara. Wash inna lillahi! Baba ya furta hawayen azaba na sauko masa har kan kuncinsa.
Wani irin fizgewa Sarah ta yi ta kai Aina'u ƙasa ta hau kai mata wani irin duka ko ta ina a jikinta. Da ƙyar Lami da Na'ima suka ɗaga Sarah a kan Aina'u, wacce bakinta bai mutu ba sai auno ashar take yi marasa daɗin faɗe. "Ki kashe ta shegiya 'yar iska, Allah ya tsine miki albarka Sarah. Yesu ina roƙonka a yau ka hana Sarah kwanciyar hankali ita da Nuhu mahaifinta. Ba dai ubanki kika zaɓa a kaina ba, to ki je Yesu ya tsine maki ke da ubanki. Ba dai ya sake ni ba?" Ta ƙarasa maganar tana mai jan kwafa. Wani irin kuka Sarah ta fashe da shi don ta san illar bakin uwa a wajen 'ya'yanta. Da gudu ta ƙara kama ƙafafun Baba tare da faɗin, "Baba ka yi min rai ka rufa min asiri kar bakin uwa ya kama ni. Ka mayar da Lami ɗakinta. Don Allah Baba, wallahi idan baka mayar da Lami ba ba zan taɓa zaman aure ba. Ko an ɗaura auren sai na gudu na bar gari." To masu saurare.